Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarinmu mai suna Dr. Hishma na marubuciya Hafsat A. Garkuwa, wanda yake zuwar muku a tashar Kajal Hausa Films TV. Tare da ni mai gabatar muku, Hauwa Muhammad Sani. A baya mun tsaya inda Mummy ta fara da cewa, "Fahad, tsakanin Hishma da Taslim wa kake so?" Fahad ya ɗan sosa ƙeya sannan ya ce, "Mommy, wallahi tun Taslim tana ƙarama nake dakon son ta. Amma da kuka haɗa ni da Hishma ba zan iya yin jayayya da ku ba. Shi yasa na amince da ita. Amma wallahi ba ita nake so ba, Taslim nake so. Da fatan za ku yafe min abin da na yi muku." Mommy ta ce, "Babu komai Fahad, da Taslim da Hishma duk ɗaya ne. Ba Taslim ta dawo mu ji ta bakinta. In har bata amince ba, ka san ba za mu mata auren dole ba." Fahad jikinsa a sanye ya ce, "Insha Allah za ta amince Mommy. A bawa Hishma haƙuri, na san na cutar da ita sosai. Amma ta yafe min, bari na je na ƙara ba su haƙuri." Mommy ta ce, "To." Fahad ya shiga ɗakin Hishma da sallama, tana kwance rubda ciki tana tunanin duniya. Ko kai bata ɗaga ba, ya isa ya durƙusa a gabanta ya ce, "Hishma, don Allah ki yi haƙuri. Na san na cutar da ke, amma don Allah ki yafe min. Taslim tun tana ƙarama nake dakon son ta har yanzu, kuma ban yi haka don na musguna miki ba. Na yi haka ne don cika umarnin Abba. Ban so kika ga wannan letters ɗin ba, amma kuma kin riga da kin gani, don Allah ki yafe min." Hishma ta zauna tana murmushi murmushin yaƙe ta ce, "Babu komai ya Fahad, ai ni da Taslim duk ɗaya ne. Allah ya baku zaman lafiya. Insha Allah zan fahimtar da ita sai inda za ta fahimta." Ya ce, "Nagode, nagode Hishma, Allah ya bar zumunci." Tana murmushi ta ce, "Ba komai." Ya mata sallama ya fita, yana fita ta ƙara sakin kuka mai cin zuciya. Sannan ta miƙe ta ɗauro alwala domin kai kukanta ga Allah. Aliya ne kwance jikin Aryan, sai yauƙi take, shi kuwa kokon sai shafarta yake. Cikin shagwaɓa ta ce, "My man, wai yaushe za mu yi aure ne?" Aryan ya ce, "Aure kuma?" Ta ce, "Yes." Ya ce, "Ni kam aure baya gabana yanzu." Ta ce, "Sai yaushe?" Cikin ko oho ya ce, "Kina nufin in za na yi aure ma ke zan aura? To ki bar wannan tunanin." Sanin halinsa ya sa ta bar zancen, ta san akan maganan nan zai iya juya mata baya. Gwara ta bi shi a hankali har ya zama mamallakinta ita kaɗai. Bayan Taslim ta dawo daga school ne ta yi wanka ta ci abinci, sannan Mommy ta kira ta falo. Taslim ta zauna ta ce, "Mommy, gani." Mommy ta ce, "Taslim, za ki auri ya Fahad ɗinku?" Cikin firgici da zaro idanu ta ce, "Ya Fahad kuma Mommy, Anty Hishma fa?" Nan Mommy ta zayyane mata komai. Nan Taslim ta hau ta dire, ita sam bata son sa, tana da wanda take so. Mommy ta ce, "Ki yi haƙuri Taslim, ba zan miki auren dole ba, amma ki zauna ki yi tunani akan hakan." Ta ce a tafau bata son sa ita kam. Mommy ba yanda ta iya, haka ta barta. Taslim ta shiga ɗakin su ta ga Hishma kwance ta tafi duniyar tunani. Ta je ta dafa ta tace, "Anty, na ji abin da ya faru tsakaninki da ya Fahad. Na ji kuma abin da ya ce. Wallahi ni kam ba zan taɓa son sa ba, bare har na aure shi, dan ina da wanda nake so." Hishma ta ce, "Haba Taslim, tun kina ƙarama ya Fahad yake ɗawainiya da son ki. Ya kamata ki tausaya masa, ki dubi halin da zai shiga in kika ce ba kya son sa." Taslim ta ce, "Wallahi anty, ba zan taɓa son sa ba." Ta shige toilet abinta. Hishma ta yi shiru don ta kasa cewa uffam. Ta sake komawa duniyar tunaninta abinta. Ya Fahad ne da Mommy zaune, ta zayyane masa komai. Ya shiga tashin hankali sosai, abin ban tausayi. Ya ce, "Mommy, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi a gare ni. Amma Momi, ki ƙara ban dama na yi magana da Taslim. Momi ta ce, ba komai, bari na turo maka ita. Momi ta miƙe ta kira Taslim. Da kamar ba za ta zo ba, sai dai kawai ta fito. Ta iso wajen, da ba dan ta san muhimmancin sallama ba da ba za ma ta yi ba. Ya Fahad ya amsa mata. Shiru ya gifta a tsakaninsu na ɗan daƙiƙu. Sannan ya Fahad ya ce, Taslim, me yasa ba kya so na? Cikin ɗacin zuciya ta ce, saboda ina da wanda nake so, kuma ba zan iya daina son sa ba, shi yasa na gaya maka gaskiya. Ya Fahad kamar zai yi kuka ya ce, haba Taslim, ni fa ɗan uwanki ne, ki yi haƙuri ki so ni, wallahi ina matuƙar ƙaunar ki. Taslim ta ce, ka ga Yaya Fahad, kar mu ɓata wa kanmu lokaci. Wallahi bana son ka kuma ba zan taɓa son ka ba. Ta juya ta yi komawar ta ciki. Haka ya Fahad ya tashi jiki a mace ya yi waje. Hajiya Turai Granny Aryan na gani ta shigo gidan su Hishima. Ni Momi Siyama na ce, me ya kawo ta gidan, ko dai ƴan uwa ne? Ku biyo ni don jin me ya kawo ta. Bayan wata 5, Hajiya Turai ƙawa ce ga Hajiya Balaraba, mahaifiyar momin su Hishima. Aminiyar mahaifiyarta ce sosai, suna zumunci sosai. Yanzu ma zuwanta gidan ta zo ganin Hishima ne dan ta kai wa aminiyarta kukan tana so ta nema wa Aryan mata nutsatsiya. Hajiya Balaraba ta ce mata, me zai hana ki je ki ga jikata, in tayi miki kinga sai a yi tuwo na mai na. Ko Hajiya Turai ta ji daɗin wannan magana. Wannan yasa ta shirya domin zuwa ganin Hishima. Wannan kenan. Ta shiga da sallamarta. Momi ne a falon ta amsa mata tana, yau Hajiya ke ce a gidan namu? Hajiya Turai ta ce, ni ce Khadija, tunda ke ba kya zuwa mana shi yasa na zo da kaina. Momi ta ce, to a yi min afuwa, ga waje ki zauna. Momi ta kawo musu ruwa tare da lemo, sannan suka gaisa. Hajiya Turai ta ce, ina ƴan jikokin nawa suke? Momi ta ce, Taslim tana school, Hishima tana gurin aiki, amma yanzu haka tana hanyar dawowa. Hajiya Turai ta ce, Allah ya dawo da su lafiya. Amin ya Allah. Da fatan dai kin san me ya kawo ni. Momi ta ce, eh, na sani, Hajiya ta min bayani. Hajiya Turai ta ce, to Allah ya sa za a ba mu. Momi ta yi murmushi ta ce, amma baki Hajiya, ai duka ɗaya muke. Sai dai Allah ya haɗa kansu kawai. Hajiya Turai ta ce, amin. Ana haka sai ga Hishima ta yi sallama. Suka amsa mata baki ɗaya. Ta shigo ta durƙusa ta ce, ina wuni Hajiya? Hajiya Turai ta ce, lafiya, ya aiki? Hishima ta ce, alhamdulillah. Sannan ta juya ta ce, Momi, ina wuni? Momi cikin murmushi ta ce, lafiya Hishima, an dawo ƙalau? Lafiya ƙalau. Ta miƙe ta yi ciki abinta. Hajiya Turai ta ce, kad dai ita ce Hishiman tawa? Momi ta ce, ita ce Hajiya. Hajiya ta ce, kai masha Allah. Allah ya nuna mana lokacin wannan Allah ya nuna mana lokacin. Wannan Aryan in ya ganta ai sai ya burkice. Momi ta sa dariya ta ce, amin. Hajiya Turai ta miƙe ta ce, to ni zan wuce. Insha Allah zuwa gobe zai zo su gana, dan da wuri nake son bikin. Momi ta ce, to Allah ya kai mu. Ta raka su har bakin mota, direban ta ya ja suka tafi. Momi ta koma cike da farin ciki. Tana shiga ta shige ɗakin su Hishima, ta same ta har ta yi wanka tana cin abinci. Momi ta zauna ta ce, Hishima, bani hankalinki nan. Hishima ta kalli mominta sannan ta nutsu don jin me za ta ce. Hishima, ko kin san wacce kika wuce a falo? Hishima ta ce, na so in gane ta, amma kuma na rasa inda na san ta. Momi ta ce, to Hajiya Turai ce, aminiya Hajiya ta. Hishima ta sa dariya ta ce, tabbas kuwa Momi, dai yanzu na tuna ta. Dama sun dawo garin nan ne? Momi ta ce, sun daɗe ma da dawowa gidan ɗanta da ya rasu. Yanzu zancen auren jikanta ne ya kawo ta, don sun gama magana da Hajiya ta, gobe yaron zai zo ku ga juna. Hishima ta ce, guna Momi? Momi ta ce, insha Allahu.
Hishima bata jayayya da mahaifiyarta, tace to Allah ya kai mu. Momi ta ji daɗi sosai, tace yauwa 'yar albarka, Allah ya muku albarka. Hishima tace amin Momi. Momi ta yi waje tana sa wa Hishima albarka. Hishima kuma ta shiga tunanin waye kuma shi wannan jikan ta, anya tasu zata haɗu kuwa? Kabba shi ma yana da wanda yake wacce yake so irin na ya Fahad. To Allah dai ya kawo shi lafiya. Haka tayi ta saƙe-saƙe har aka kira magariba. Shigowar Taslim ce ta dawo da ita tunani. Tace anty, har yanzu baki bar tunanin nan ba? Hishima ta galla mata harara, sannan tace wai jikan Hajiya Turai ƙawajiyar Momi ce zai zo gurina gobe. Taslim ta rangaɗa guda tace yayi daidai amarya, Allah ya kai mu mu sha biki. Hishima tace bana son rainin hankali, daga ce miki zai zo gurina kice Allah ya kai mu ku sha biki, sai ku sha ɗin. Ai ta galla mata harara. Hajiya Turai ne tare da Aryan zaune, tace masa gobe zaka je ka ga jikar Hajiya Balaraba, dan ita zaka aura nan ba da jimawa ba. Aryan ya ce aure kuma Granny? Ni gaskiya ba yanzu zan yi aure ba. Granny tace ba zaka je ba kenan. Ya san in ta faɗa abu to sai fa an yi. Sai ya ce zan je, amma gaskiya in bata mun ba ba zan aure ta ba. Granny tace ni ma ta mun bare kai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai mun haɗu a labarinmu na gaba.